Kwaikwaiwa irin su kabarai, irin su kurciyar, irin su mai ulu, irin su kurciyar ɓaure, za ga cewa kurata ne abin da suka danganci nau'i na tattabara.
Har da wata kurciya Hasbiya da duk yawanci yanzu ba kasafai ake ganin.
Saharbiya. Saboda haka nau'i ne wanda ba suke na ruwa ba, kuma masu ƙundu, masu ma'ana maƙoƙota, wanda za su ci abinci, abincin ya tsaya a nan.
Ya tsaya.
Akwai nau'in tsuntsaye, misali kamar tsuntsun da yake ruwa. Kaga misali kamar ladin kogi, tsuntsun ruwa ne, ladin kogi.
Ladin kogi.
Akwai macci na wuya, tsuntsun ruwa ne.
Shi ma tsuntsun ruwa ne.
Akwai maɗinɗimi, shi ma tsuntsun ruwa ne. Akwai zalɓe, duk suna tashi.
Kuma duk suna tashi a ruwa? A cikin ruwa?
Kowanne zai iya sauka a ruwa kuma i kiwonsa, kuma su ba tare da ya taka ƙasa ba kuma ya tashi.
Ina ganin zalɓe shine fari?
Zalɓe akwai farin murici, akwai zalɓe wanda yake irin ruwan toka ne. Sannan akwai zalɓen da ake ce masa zanta.
Zanta.
Akwai borin turke wanda Hausawa sukan ce masa babba da jaka, wanda ainihi ba shine babba da jaka ba. Shi babba da jaka fasalinsu ɗaya da kangaru.
Na gane.
Kuma kamar dabganya, wani in bai san kangaru ba in ka ce masa dabganya ta iya ya sani.
Ya sani.
To haka yake da 'yar jakarsa a ƙirji, ake ce masa babba da jaka. Za ga ɗan wani 'yar fata ce ta ɗan wani malo da in ya haifi 'ya'yan ciki suke shiga.
Na gane.
Akan ce masa babba da jaka.
Babba da jaka.
To akwai borin turke, shi kuma ɗan wani ƙundu ne haka. Tsuntsu ne za gan shi wanda idan ka daɗe ka ƙare masa kallo sai ka ga yana kusa ya fasali da irin tsofaffin mutanen nan wanda suka daɗe a duniya komai na jikinsu ya riga ya takushe.
Ya takushe.
Sannan akwai tsagagi da ake ce masa galantoyi.
Galantoyi.
Eh, sannan akwai tsuntsu da ake ce masa ƙirin jijiya, shi ma a ruwa yake.
Kuma duk a ruwa ake samun su.
Duk a ruwa suke. Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa kwarwa, a ruwa yake. Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa gazan giwa, a ruwa yake.
Lallai halittun ruwa suna da yawa.
Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa munkwararo, shi ma a ruwa yake. Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa tsitara, shi ma a ruwa yake.
Tsitara.
Akwai tsuntsun da ake ce masa burkulli, shi ma a ruwa yake. Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa baƙin kasko, shi ma a ruwa yake.
Duk waɗannan nau'i ne na tsuntsaye da ake samun su a cikin ruwa.
Eh, akwai tsuntsun da ake ce masa kwasa-kwasa, shi ma a ruwa yake.
Kwasa-kwasa.
Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa afiri, shi ma a ruwa yake. Sannan akwai tsuntsun da ake ce masa shaida. Har mutane za ka ji suna wai wata tatsuniya, suna cewa wai irin tatsuniya ka san da akan yi a yi wa yara lokacin irin abubuwan zamani ba su zo na ɗaukan hankali na kallo da waye da sauransu. To tsuntsu ne shi shaida ɗin, ita ma a ruwa take. To akwai su da dama.
Yanzu duk waɗannan nau'in tsuntsaye da ka lissafo mana wanda ake samun su a cikin ruwa, guda nawa ka kamo?
Mm, mm, mm. Ai suna da yawa ba tare da na ƙirga ma kawai faɗo maka su nake, akwai waɗanda ma ban zo maka ba su ɗin.
Ma'ana dai wannan wanda ka lissafo masu kallo tare da saurare duk ka kama su
Duk waɗannan, eh, wannan ba, a ba wanda har ma waɗanda ban gaya ma ba.
a cikin ruwa.
Eh, wannan ba wanda ban kama shi ba.
To kukan iya samun akasi ka tafi kamo kifi amma kuma sai ga wata halittar a irin waɗannan nau'in halittocin da suke cikin ruwa sai ka bar kifin ka koma kansu?
Eh, i mana. Akwai wani guri da ake ce masa gwara-gwara a Benue.
Gwara-gwara.
Muna zuwa muna kama giwar ruwa, kifin da ake ce masa ɓarya.
Ita ya giwar ruwa take? Ka san wani ɗauka zai yi giwar ce dai da ya santa a jeji amma ta cikin ruwa.
Wato wato mu a nan ƙasar Hausa, duk tsuntsun da ka ce masa ɓarya, duk kifin da ka ce masa ɓai girman kamar ɓarya take, to ita ce ake ce mata giwar ruwa.
Ɓarya. Giwar ruwa. Amma ba giwa ba ainihin giwa ba ce a cikin ruwa.
Eh, kamar da turanci kuma mutane sukan ce mata Lotus nilotica.
Botanical name ɗinta kenan.
Eh, to saboda haka ita ce giwar ruwa.
Giwar ruwa.
Kuma kifi ne mai fasali kamar yanayinsa ɗaya da karfasa, amma iya da wani tozo ƙaya guda biyar a tsakiyar bayansa.
Ƙayoyinsa guda biyar ne kacal.
Eh, a tsakiyar baya. Sannan iya da waɗansu askoki guda masu hawa biyar a wannan kwiɓin da wannan kwiɓin. Wannan shine babban makaminta wanda takan iya wa abu rauni ko da mutum ne, yadda ka san an sa adda ko wuƙa an yanke ka haka take.
An yanke ta.
Sannan tana da abubuwa na baiwa. Ita wannan Lotus nilotica. Wato idan ita ba ta cin komai sai kifi. Kuma kifin sai mai rai.
Sai mai rai.
Eh. Saboda haka idan kifi ya ganta iya matuƙar razana, sakamakon idonta idan dare yana zama kamar garwashin wuta.
Idonta.
Idanta.
Jajir.
Tana da jan ido, amma idan gari da safe za ga idanta daga san zaiba haka yake.
Yana ƙyalli haka.
Ƙyalli yake, amma in dare komawa yake kamar garwashin wuta. So haka duk lokacin da kifi ya fito yawo, idan ya ganta hankalinsa yana matuƙar tashi. Saboda haka zai yi matuƙar ƙoƙarin ya ga ya gudu.
Saboda karan ba daɗi.
So idan ta bi shi, in ta zo dab da shi, za ta iya zuƙo ruwan da yake kai yake tafiya.
Don haka ba zai iya tafiya ba.
Ba zai iya tafiya ba, za ta zuƙo ruwan nan, ruwan ya fita ta cikin nan ta shi ko kifin ya shiga bakinta.
Ita giwar ruwa
Ita giwar ruwa. So lokacin da muka je a nan gwara-gwara ɗin, to giwayen ruwa ne manya suke kiwo a gurin.
a gurin.
To a nan sai muka zo muka tadda kwasa-kwasa sun taru akan wani gungu sun fi 1000. Kuma a lokacin kwasa-kwasa ɗin ana sayan ta wajen 300. Da daɗewa fa zancen nan an fi shekara 20.
A wancan lokacin.
Saboda ƙatuwar aba ce kamar agwagwa, ƙafafuwanta kamar agwagwa suke, farare ne, tsakiyar fuka-fukin akwai baƙi. Amma tana da ƙaton baki haka kusan zai kama tsawon nan ɗina bakinta.
Tsawon hannu.
Kuma ita wannan kwasa-kwasa suna zuwa su yi da'ira kamar irin yadda mutane suke yin sun koma. Wannan ita ta can, wannan ita can, wannan ita, su zagaye guri.
Wannan ya taro ta.
Idan suka taho suka sa kifin a tsakiya kuma sannan su nutsa ƙasa su bi shi.
Mm.
Suna yin irin wannan. To sai muka ga cewa to wannan shi jira ne, wannan kuma kamar samu ne. A lokacin sai muka ce to bari mu je mu zuba musu ƙugiya, mu zuba kifi a gurin da muka tashe su. Wallahi da muka fara kama kwasa-kwasan nan a ƙugiya, kwale-kwale ne mun kama za su kai wajen guda 40.
A ciki.
Eh, amma wallahi kwale-kwalen nan sai da muka rage wani kayan cikin kayan sun sannan muka turo, saboda sai da suka take shi saboda suna da matuƙar nauyin gaske.
Nauyi ne da su?
Sai mu kama wajen 43 ko da huɗu, na dai ɗan manta, amma dai 40 da ɗan wani abu haka. Kaga ai kifi muka tafi kamawa.
Mm. Amma kuma.
To kuma sai muka ga mai kamun kifi. Saboda haka su kuma sai suka gamu da mu masu kamun kifi da masu kamun kifi.
Shi kenan. Ƙwarai da gaske.
To mukan gamu da irin waɗannan abubuwan. Yanzu misali kamar borin turke,
Shi mai borin turken.
shi wanda mutane tsuntsu ne amma sukan ce masa babba da jaka.
Babba da jaka. Amma ba ainihin babba jaka ba kamar yadda ka magana ɗazu.
Ba shi ne ainihi kamar yadda na gaya maka.
Eh.
Shi ainihin babba da jaka kamar kangaru yake. Eh, fasalinsa ma'abocin tsuguno ne haka da 'yan ƙafafuwansa na gaba ƙananu.
Ƙafa huɗu ne.
Eh, to iya da ɗan yawwa, a'a, wato me zan baka misali, kamar yanayin biri, ka san biri shine ma'abocin tsugunno.
Kamar nau'in barewa ne ko? Tsuguno.
To shi haka yake, sakamakon shi kangaru ƙafafuwansa na gaba ai 'yan ƙananu ne, ba su kai na gaba ya ba.
Ba su kai na baya na baya.
Saboda haka sai zai yi tafiya kuma ƙarfin gudunsa ai ƙafafuwan bayan ne suke kamar sufurin.
Mm. Tunda yana ɗan tsalle.
Yana ɗan tsalle tunda shi ba gudu yake kamar irin yadda sauran su barewa suke gudu ba.
Eh. Suke gudu.
To kaga wancan wani zance ne, labari ne ya kawo muka shigo da shi, amma zancen da muke akan nau'in tsuntsayen da suka shafi ahalin ruwa. Kuma dukkanin tsuntsun da yake a ruwa iya da wata irin mu'ujiza da Allah ya yi masa. A duk wanda ka samu za ga cewa in dai tsuntsun ruwa ne to iya gani da daddare.
Yana gani da daddare.
Yana gani da daddare.
Duk duhu.
Eh, duk duhu yana gani, duk a yadda ka zo zai iya ganin ka, kuma in yunwa ta dame shi zai iya yin kiwo da daddare. Duk tsuntsun ruwa yana gani da daddare.
Tunda har wani sa'in har na saman ma suna iya gani yanzu kamar tattabara da daddare in ka je, in dai ba a irin keji ba a saman tukunya, za ka ga in ka je da daddaren sai ga ta tashi.
Eh, yanzu eh, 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 za ta iya tashi, amma in ta tashi za ka ga ba ta bai kai na rana ba.
Ganinta bai kai tsuntsun ruwa ba kenan.
Amma kamar yanayin tsuntsun ruwa yanzu misali ka ga zalɓe da wannan abun janjami, akwai wata kalmar za ka ji Hausawa suna cewa wai lokacin da akan yi iska akan ci 'ya'yan janjami. Ai janjamin tsuntsu ne. To yana da 'ya'ya, yana da yanayin gida irin na balbela. Shi kuma tsuntsu ne, shi ma ruwan toka ne. Amma baya zuwa ko ina da rana.
Yawancinsu to haihuwa ne ko ƙwai ne?
A dukkaninsu ai za ka ga ba su da naman kunne.
To shi naman kunnen me yake alamtawa?
Ai dukkanin abin da ka gan shi iya da naman kunne ai haifarsa aka yi.
Duk abin da yake da naman.
Duk abin da ka gan shi da naman kunne irin wanda za a riƙe wannan, to haifar wannan abin aka yi.
Dabba.
In dai dabba ce ko a sama yake, ko a sama ka gan shi.
Amma wanda ba ta da shi. Mm.
Ai abu biyu ne mu a nan ƙasar mu yake yawo a sama wanda ba ƙwai aka yi aka haife shi ba.
Mm. Mm. Me kenan?
Na zata ka san shi.
Ah, to ai tambayar ka nake, ai ni wakilin masu kallo ne da masu saurare.
To alhamdulillah.
Ko da na sani kamata in shiru saboda ka faɗa saboda masu saurare.
Eh, saboda masu ilimi su ilimta.
Ka san wannan shirin makaranta ne.
Gaskiya ne.
Akwai ɗalibai da suke yin bincike a makarantu da dama, musamman makarantun gaba da sakandare.
To alhamdulillah.
Wasu sukan ce duk lokacin da ake shirin nan da littafi da takarda suke zuwa su ringa rubuta irin waɗannan ɓoyayyu kuma ba gama garin kalmomi da kake yawan furtawa a cikin wannan shiri ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To kaga tun da haka ne dole wani abun sai mun dinga ƙoƙarin ɗaukan kalma muna fasata da kuma siffanta ya yanayin dabba take, domin shiri ne wanda ake ƙaruwa a nishaɗanta a ƙaru kuma a koyi da abun koyi.
Wannan gaskiya ne. Eh, sosai. Kuma wallahi da kai gaya min wannan maganar sai kai mun tuni.
Mm. Mm. Mm.
Dan an ban saƙonni da kai da injiniya in gaya muku.
Mm.
Akwai mutanen da suke kallon wannan shirin a Germany.
Mm. Daga Germany.
Wallahi. Akwai wanda suke kiran mu daga Italy.
Masha Allah.
Kuma suna ganin shirin kuma yana ƙayatar da su. Akwai wanda suke a India kuma suna karatu.
Alhamdulillah.
Suna kira na su ce suna jin daɗi idan suna ganin shirye-shiryen da muke a wannan gida mai albarka.
Kuma ka ga dai yawanci an sassanya wannan shirin a YouTube.
Eh, eh, sai su ce daɗin da suke ji da sun gani kawai suna tuna cewar rayuwar gida a gida suke.
Tamkar a gida suke.
Sannan har mutanen da suke can suna tambayar su labarin a game da shi wannan shiri da muke yi mai albarka.
Mm. Mm.
Suna gaya musu da yarensu su yi musu fassara ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, su fassara musu da yarensu a matsayinsu na ɗalibai abokan karatunsu.
Abin da ke faruwa. Don yadda za su fahimci shirin.
Eh,
Mm. Masha Allah. To alhamdulillah, kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
gaskiya ne sosai.
Muna wannan magana wadda ta danganci dukkanin halitta yanda yake yawo mai kunne, mai naman kunne, ka ce haifarsa aka
Tsuntsami abin da yake yawo. Eh, eh, shi dukkanin abin da ka gani
yi. Mm.
kowane iri ne, ko da gashi a jikinsa ko ba gashi a jikinsa, in dai ka gan shi da naman kunne, fata wannan wacce za ka kama ka riƙe, to haifarsa aka yi. Amma dukkanin abu komai girman abu in ka ga ƙofar kunne ce kawai ba naman kunne, to ƙwai aka yi aka haife shi.
Mm.
Kuma ko da ƙafa huɗu ce da shi kuma ko ƙafa biyu ce da shi.
Allah mai iko.
Abu biyu ne yake tashi a sama wanda yake da kunne kuma shi haifarsa aka yi. Sai ka tambaye ni ka ce me?
Wanne ne? Tambayar da nake shi nake.
Akwai jemage.
Mm.
Shi jemage haihuwa yake yi.
Mm.
Sukan ce wai na ƙwanƙwalo ko mai ya hana gashi.
Mm. Eh, ya hana gashi.
To shi haifarsa ake yi kuma iya da mama guda biyu kamar yadda biri take. Shayar da ɗansa yake yi.
Shi jemage.
Shi jemage. Sannan kuma jemage 'ya'yan itace yake ci. Baya cin abin da ya danganci nau'in nama.
Mm.
Sai na biyunsa shi ma fasalinsa ɗaya.
Shi ne me?
Shi kuma ana ce masa ya burbura.
Ya burbura.
Za ka gan shi irinsu ɗaya da jemage amma shi ɗan ƙarami ne.
Mm.
Ko mai yawan zilliya sakamakon shi kuma ƙwari yake kamawa da daddare yake ci.
Shi shine abincinsa.
Shi kuma shi ne abincinsa. Shi ma haihuwa yake yi. Su kaɗai ne abin da tashi suke a sama amma kuma ba ƙwai aka yi aka haife su ba.
Mm. Aka haife su ba.
Amma kuma za ka dama suna da bambanci da wanda ƙwan aka yi aka haife shi.
Aka haife su. Mm, na fahimta.
Sakamakon su ba su da ƙafa.
Mm.
Dukkanin abin da aka yi ƙwai aka haife shi in dai iya tashi to baya iya yin tashi sai ya yi tsalle. Sai ya yi jumping ya rabu da ƙasa tukuna sannan zai fifita tashi.
Sannan sai tashi.
Su kuma za ka ga ba sa ma sauka a ƙasan sai dai in tsautsayi ya faɗo da su. So su ba su da ƙafar da za su yi tsallen su tashi.
Shi sa wani sa'in ya faɗi, in ya faɗi ƙasa baya iya tashi.
Eh, baya iya tashi.
Shi kenan sai ya ga kamar mm.
Eh, sai ya karaya. To wannan su ne manyan dalilai.
Za ga yara da dama za su iya sanin menene jemage, musamman yawanci za ka dinga yawan ganin su a jikin fol haka ya mutu.
Yawwa, ya kamo wannan wayar ya je riƙo wancan sai ta yi hangin ɗinsa.
Me, to me yake faruwa haka? Mm.
Ai yana haɗa negative ne da positive. Ya haɗa wannan farar da wannan garin da fuka-fuki yake tafiyarsa ita ce kamar ƙafafuwansa.
Mm.
To idan ya zo ya riƙe wannan wayar yana so ya tashi sai ya je ya kamo waccan wayar.
Mm. Mm.
To kaga ya haɗa wuta da wuta saboda haka wuta biyu saboda haka dole kaga ta yi spark.
Guda biyu. Mm. Shikenan. Shikenan shi kuma.
Shine sanadin mutuwarsa. Amma kuma za ka ga cewar ba wani abu ne yake jawo ba duk irin wannan za ka ga akwai ko bishiyar dirimi ko bishiyar maina ko wani abu saboda yau saboda su ike ci.
Mm, na lura musamman bishiyar dirimi.
To kuma za ka ga wayar wuta ta zo ta yi ɗan gindaya ta kusa da gurin.
Mm, mm, mm.
To garin tafiya ɗin sai je sai i karo da Ainihin wannan wayar wutar.
To misali wani sa'in tunda muna ƙoƙarin dukkanin abubuwan da aka ɗauko mu ɗan kalli wasu daga cikin ɗabi'unsu ta yadda za mu ilmantar da masu kallo tare da saurare. Maganar jemagen da kake wani sa'in za ka ga akan samu musamman a makarantun firamare.
Eh.
Wani sa'in sai ka dinga ganin shi a silif haka.
Yawwa to.
Shin abincinsa ne a gurin har yake iya yin rayuwa ko ya abin yake?
Alhamdulillah. To shi akasarin wanda za ka gani a cikin silik wannan shi kuma ba jemage ba.
Shi ba jemage ba. To alhamdulillah.
Shi ne ya burbura.
Shi ne ya burbura. To sai nake daman a ƙara bambance masu kallon mu da sauraron.
Eh. Shi ne ya burbura. Shi jemage za ga yayi kamar biyar ɗin ita ya burbura ko goman ta ma wani.
Ya burbura. Mm.
Saboda haka shi bai da girmansa ya yawa, ba zai iya shiga tsakanin kwano ya shiga cikin silik ba.
Mm.
Shi kuma wancan za ga ɗan ƙanƙananu ne shi. Amma dai shi ma fasalinsu ɗaya da jemage ɗin. Shi kuma shi yake cin ƙwari. Shi kuma dama ya saba idan a daji ne a kogon bishiya yake ko cikin wani kurmi, guri mai duhu ya je ya kama.
Mm.
Shi ko jemage za ga manyan bishiyoyi yake zuwa ya samu, wannan ya maƙale a jikin wannan, wannan ya maƙale a jikin, sai ka ga kamar guda 1000 a haɗe a guri ɗaya.
Mm.
Saboda haka shi wancan itace yake ci, shi kuma wannan ƙwari yake ci. Ka fahimta?
Na fahimta.
To wannan su kaɗai su ne dabbobin da suke tashi sama wanda su haifarsa aka yi, ba ƙwai aka yi abun nan ba.
Ba ƙwai aka yi ba.
Amma yanzu misali in ka ga ka duba girman da kada yake yi kuma ƙafa huɗu ce shi.
Mm.
Za ka ga misali bai da kunne sai dai ƙofar kunnen.
Shi kada.
Shi kada. Ka duba irin girman da kunkuru yake yi. Za ka sai dai ka ga ƙofar kunnensa amma ba naman kunnen.
Amma ba naman kunnen.
Ka duba girman da jimina take yi.
Mm.
Za ka babu naman kunne.
Mm.
Amma can ga ɓera kuma ɗan mitsitsi da kunnuwansa ƙiri-ƙiri.
Ƙiri-ƙiri gaskiya ne.
Saboda shi haifarsa aka yi, ita kuma ƙwai aka yi aka ƙyanƙyashe ta.
Mm. Ka ga mun ƙaru da wani abu.
To a irin tsuntsayen da suke a ruwa akwai wani tsuntsu da ya taɓa bani mamaki.
Mm.
Ana ce masa maci na wuya.
Maci na wuya.
Na wuya. Kuma idan aka baka misali assignment a kansa to za ka tabbatar da eh lallai sunansa ɗin ya yi daidai da shi maci na wuya.
Mm. Maci na wuya. Mm.
Saboda komai sanyi, komai zafi, komai rana, komai dare in ya je ruwa shi tsumbulawa yake yi, ya tsumbula ruwa in ya kamo shi kenan, in bai kamo ba ya ƙara fifitawa, in ya ga kifi ya tsumbula. Da haka zai dinga kamawa kuma wato da ya haɗi kifin kafin minti 20 kifin ya narke a cikinsa.
Mm. Ya narke a cikinsa.
Saboda haka komai sanyi ya dawo ya ƙara nemo wani ya ci.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, kada ku manta shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin ku wato Rahama Radio da Rahama Talabishin. Ina kuma muke tattauna tare da Garba Garuwa Gadaji. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shi ne burinmu. Masu kallon mu, muna muku
Fatawoyin Rahma.
Hakika za ku iya turo tambayoyinku domin samun amsarsu ta cikin shirin Fatawoyin Rahama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin kuɗin da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita.
Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun.
Idan suka yi aure ba zai sha wuya matuƙa, musamman ma rashin kuɗi.
Yayi haramu gaggauta tuba zuwa ga Allah.
Tana da ciki da wani ba kafin su yi aure.
Wurin ajiyar bulalar yar ɗayan ku aljanna.
Sai matar ta zubar da cikin sakamakon ya lalace.
Ya fi duniya da abin da yake cikin. Kuka saba wa Allah subhanahu wata'ala ta hanyar saba wa umarnin manzansa bayan ya nuna muku abin da kuke so.
Shirin Fatawoyin Rahama kenan da yake zuwa muku a duk ranar Talata da Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe. Maimacin shirin zai dinga zuwa ne a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare da kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na dare. Shirin Fatawoyin Rahama domin al'umma.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke. Zo mu zauna shirinmu ne, amfana ma'aurata. Shiri ne akan tunanin zama na ma'aurata.
Wato shi sirri tsakanin ma'aurata dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana abubuwa guda biyu, cewa na farko, idan kai doguwar tafiya baka gari, to kada ka yadda matarka ta san za ka dawo kai kuma ba ka gaya mata ba. Wato ba daidai ba ne ka yi doguwar tafiya kuma ka dawo matarka ba ta san za ka dawo ba.
Sai mi nazari, mu ƙara haƙuri.
Yaya za a yi ku zauna lafiya da iyalinka? Waɗanne hanyoyi za ka bi ku samu fahimtar juna da matarka? Waɗanne hanyoyi za ku bi zamanku ya ɗore ya yi ƙarko? Wannan duk ya tattara a cikin wannan shiri Zo Mu Zauna. Shirin Zo Mu Zauna shiri ne da tashar Rahama Talabijin ta samar domin tattaunawa tare da fashin baki akan rayuwar ma'aurata. Shirin Zo Mu Zauna zai dinga zuwa ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare, za kuma a dinga maimaita shirin a ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safiya. Zo Mu Zauna.
Hanya ɗaya da al'ada ta mu ta nan ɓangare da kuma shari'a ta addinin da muke kai ta ware wadda za a bi a biya wannan buƙatar shine ta hanyar aure.
To sai dai mu ba mutum shawara, a kuma taimaka masa, a kuma yi masa nasiha akan ya ji tsoron Allah.
Uban matar shi ya kira shi ya ce mishi za su tafi ƙasa kaza gobe da matarsa.
Umarni aka bashi.
Eh, umarni aka bashi. Ka gane kana zaune da matarka. Kila kullum safa ma goban nan za ku je wani guri ku yo siyayya, ko za ku je wani waje ku shakata, ko za ku je gaida iyaye, kawai sai a ce maka ai za ta tafi ƙasar America, ko za ta je Saudiya, ko za ta tafi wani China, ko za ta tafi wani Dubai. Ka gane ba yadda za a wannan mutumin hankalinsa ya kwanta da wannan yarinya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Akwai matsala da ake samu tsakanin mata, buɗe-buɗe, ga ya ajiye kayansa a nan, ta ɗauka ta mai da shi nan, ya zo ita bata san mahimmancinsa a nan ba, ta kai shi nan, har ma wani lokacin ma ta dinga cewa ai kai haka ke, sai ka ajiye abinka ka dinga mutane masifa. To akwai irin waɗannan, da haka mata su san akwai sirri tsakaninsu da mazansu, maza su san akwai sirri tsakaninsu da matansu. Wannan shine farilla.
Illoli barkatai wanda suna da yawa ma ba za su lissafa ba. Illar da take kansa na tsakanin shi da mahaliccinsa illa ce babba. Laraba suna cewa kama to din to dan.
Mu barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da kuma karɓi saƙonni. Kada kuma ku manta muna tattauna ne tare da Garba ga ruwa ga daji, a taɓa ruwan kuma a taɓa dajin, haka muke ta ƙoƙarin tattauna da shi. Kuma na tabbata ana jin daɗi, ana gamsuwa musamman da irin bayanai da yake kawo mana, wanda abubuwa ne na ilimi, wanda dama yana ɗaya daga cikin manufar wannan shiri, a ilimantar, a nishaɗantar, kuma a bar abin koyi, domin kowa yakan so ya zama jarumi, amma sai dai ba kowa ne jarumin ba.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, za mu ci gaba da tattauna kuma za mu ba da dama musamman waɗanda za su shigo domin ba da tasu gudunmawar tambaya ne ko ƙarin haske musamman kan abin da muke tattauna a wannan mako. Ina ganin Garba ga ruwa ga daji za mu ɗora, musamman muna magana ne akan halittun ruwa, musamman waɗansu wanda yawanci kayi maganar tsuntsayen ruwa, ka lissafo su suna nan da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kayi maganar musamman waɗanda ake haifar su ba
kunne ba, ba naman kunne, da kuma wanda suke da naman kunne.
ba naman kunne
To ka san dab da za mu tafi shan ruwa, sun ɗauko maka wani labari a game da wani tsuntsu da ake ce masa maci na wuya.
Maci na wuya.
Har nake gaya maka irin salon yadda yake yin farautarsa gurin neman abincinsa.
Sai nake ce maka shi wannan tsuntsu wato iya da abubuwan mamaki. Ɗan ƙarami ne, amma ba ƙarami can ba, girmansa bai fi kurciya ba. Wata rana, ka san ni na gaji su. Dan garinmu hatta mahauci a garinmu ma masunci ne.
Riba biyu.
Eh, mahauci mai sai da tsire da nama a gidanmu ma in lokacin su shi ma iya tafiya su.
Ku ci a nan, ku ci a can.
To saboda haka duk garinmu masunta ne. Ma'ana garin da aka haifi ubana kenan.
Tun daga da abin kai.
Yawwa. To abin mamaki, lokacin da sai aka ana so za a haɗa wani laƙani abin da ya shafi sanyi. Sai aka ce in je in samu wannan tsuntsun mace na wuya. So na gaya maka shi komai sanyi, komai sanyi, komai zafi baya iya cin abincin da yake kifi, ko kifin matacce ne ba zai ci ba, sai wanda zai kama da kansa.
To me me hikima hakan?
To haka Ubangiji Subhanahu wataala ya tsara shi.
Haka
Komai sanyi kuma baya, ba za ka wai ka gan shi yana rawar sanyi, ba za ka gan shi ba. Kuma ruwa baya hawa jikinsa ya zauna.
Saboda yanayin gashi?
Saboda yanayin gashinsa mai maiƙo ne. Dukkanin tsuntsun da yake ta'amali da ruwa, za ga ko ka jefa shi a ruwa, in ya ɗago za ga ruwan ya kwaranye daga jikinsa. Idan kaza ce ko in ta cap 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 a ruwan, za ga dandanan gashin ya ɗauki ruwa.
Ya ɗauke. Ko a nan ma mutane yara in suka duba in ana figar kaji ko waye sai an tsoma sosai ya tsomu sannan ruwa yake naso yake ratsa gashin.
Eh. Yawwa, yawwa, ya zo, eh. Ya ratsa gashin. To saboda haka wannan nau'in ita kuma tsuntsuwa ce wacce ita kuma ba ta yin 'ya'ya akan bishiya.
Sai a ina?
Ba ta yi. Tana samun jikin gaɓa ta kuddufi ko ta ruwa ko ta kogi haka, gaɓa dai, ma'ana jikin bango amma kamar wanda yake bangon na ƙasa ne.
Na ruwa.
To takan samu irin wannan gurin, sai ta zo sai ta dinga caka da baki, sai ta yi rami mai zurfi
A gaɓar ruwan.
a gaɓar ruwan. To a nan take yin, sai ta dinga samun gashi da ciyawa mai laushi, sai ta je ta shimfiɗa a ciki, sai ta 'ya'ya.
Yanda zai zama kamar sheƙa.
Ko kuma mutane ne wato masu gagarar karambani, idan ka ce ita ma ƙwai take yi.
Ita ma haihuwa take ko ƙyanƙyasa? Ƙwai take yi.
Ai ba kunne a jikinta.
Abin da take kamar sheƙa take ajiya kenan.
Za ta yi kamar sheƙa, amma sai ta yi rami, da baki take yin ramin, ta tona jikin gaɓa, tana caka tana caka, sai ka yi kamar yadda za ka zura tsawon hannunka.
Ko da gefen ruwan ya kasance dutse ne irin na birji haka za sai ta sai ta tsatsage.
Eh, birji ba haka suke, haka suke yi. Misali ba kamar makwakwafi ba ne?
Me makwakwafi kuma?
Tsuntsu ne. Amma za ka zo ka samu ya samu bishiya, ko da ta ƙirya ce ko ta ganji, bishiya mai ƙarfi ko katsari ko taura ko maji ko muƙarho ko katakara, haka zai samu wannan bishiyar. Ya dinga cakatta, iya cakatta, iya cakatta da baki.
Ka dinga faɗa a hankula saboda ka san ni ma rubuta nake.
To eh,
Bari kuma masu kallon mu tare da sauraron mu waɗannan sunayen duk da kake lissafowa duk bishiyoyi ne.
eh, bishiyoyi ne, bishiyoyi ne. To ai idan za inda labari za mu zauna mu yi kamar abin da ya shafi bishiya.
Duk za mu yi. Yanzu mu dawo kan wannan ɗin da muke na ɗazun.
To da ta yi wannan ramin, ni kuma sai aka ce in je in samu wannan abun.
Me za ka samu? Ita za ka samu ko sheƙar ta?
Shi zan je in samo gidanta inda ta ƙinƙishe 'ya'ya da tare da ɓangoren ƙwan.
Ka za ka je ka ɗauko.
Zan je in ɗebo. Ita ciyawa da take yi kwanciya a kanta ɗin, ana haɗa wani sinadari ne wanda namu ne muke amfani da shi. Shi yasa sai gama ta yin abu a ruwa sai mutum ita mamaki.
Ruwa baya muku illa.
To wannan dalilin sai yasa na ce to ni kuma sai na nemo. So an ce sai na nemo za a gaya mun.
Kai kuma daman
Ni kuma na ce sai na nemo saboda a gaya mun.
Allah ya yi ka mai son tambaya da bin ƙwaƙƙwafi.
Gaskiya ne. Wallahi lokacin da na je na zura hannuna na ganta za ta ɗauko kifi ta shiga ramin.
‘Ya'yan take kaiwa.
Tana kai wa 'ya'yan, sai na ce to na gani. Na zo muka samu muka haɗa doguwar igiya kamar mujajjawa. Na biyo jikin gaɓar ina kamawa, na zo sai na zura hannu. Ina zuwa sai ta tashi. Da na zura hannu ina gaya ma kawai sai maciji ya kawo min saro, sai na janye hannuna.
Maciji a ramin?
Maciji a ramin.
Kuma ba abin da yake ‘ya'yan nata?
Ba su dabar ne kawai irin tsuntsu. Kowane tsuntsu akwai irin yadda yake yin lalatarsa ko yake yin wani irin shu'umancinsa. Sai muka zo sai muka ce to sai dai mu haƙa ramin ta sama.
Maciji ne a ciki. In muka zo kana jiyo shi yana huci. Da muka zo daga ƙarshe muka dinga fasa, muka dinga sassaƙa ramin, muna sassaƙa ramin, muna sassaƙa ramin. Wallahi da muka je da muka ƙure ramin, ba komai a ciki sai 'ya'yanta. Macijin na ƙarya ne, gizo ne kawai.
Kamar ya gizo?
Ma'ana abin da kake gani bai zama gaske ba. Saboda haka sai ta ajiye min tarihi. Muka ɗebo.
Ɗan sake maimaita sunanta?
Maci na wuya.
Maci na wuya.
Eh, tsuntsu ne maci na wuya. Wato shi ɗan ƙararrami ne, girmansa bai fice kurciya ba. Suna da 'yan ƙafafuwa 'yan ƙananu, yana da baki mai ɗan tsaho, amma jikinsa ɗigon fari da baƙi ne. Kuma duk irin kifin da ya ci, minti 20 in ya kashi kifin ya narke, sai dai ya kashin ƙaya kawai.
Amma naman kifin ya bi jiki.
Babu komai. Eh. Haka ma ɗinɗimi yake. Shi kuma ma ɗinɗimi ƙafa ce da shi irin ta agwagwa, amma bakinsa irin na shaho ne, ɗan ƙararrami ne shi kuma. Shi kuma baiwar da Allah ya yi masa, shi kuma nutsawa ma yake yi a ruwan. Ya bi kifin da gudun tsiya ya kamo shi, sannan ya fito waje ya haɗiye.
Ya haɗiye shi. To ya kuka yi a ramin?
Haƙe shi muka yi. Da muka haƙe shi, tunda ga zahiri sau uku maciji iya fitowa iya kawo sara, sai muke tunanin to mu san ko guda nawa a ciki.
Macizan.
Macizan. Mu haƙe, da muka haƙe ba komai sai wannan 'ya'yan wannan abu su uku. Babu komai a cikin ramin. Amma da a zahiri maciji ne, kana sa hannuwa zai fito ya kawo ma sara.
Amma da kuka haƙe ramin ba ku ga macijin ba.
Eh, muka ce to ya kamata mu zo mu sare gefen gabar mu haƙe ramin. To wannan ita kanta ta ajiye min tarihi na abin mamaki a tsari na tsuntsaye, shi wannan mace na wuya.
Kuma tana gani ka kwashe mata 'ya'ya?
Ana.
Ai na ga ba ta da irin ɗabi'a irin ta kaza in shaho yana nema ya ɗauke mata 'ya'ya.
To ai baka sani ba. Bari in baka wani misali. A misalin nake so in baka. Kar fa ka manta. Mu ne za ka ji an ce ana son 'ya'yan damisa muke kawo mutum. Ka san ku duk faɗan tsuntsu to bai kai faɗan damisa ba.
Abin da nake nufi, na san da haka. Ina nufin ita ba wani yunƙuri da ta yi, kawai zuba maka ido ta yi.
Ai ta ba ta da irin wannan faɗan. Wanda za ka san irin wannan faɗan dama irin su hankaka, irin su tari mu kwana, irin su shaya, irin su carkin giwa, tari mu kwana.
Faɗan. Tari me? Shi ma
Ƙananan tsuntsaye ne, amma za ka gansu suna da ƙoƙari. Idan ka je gidansu za ka ɗan ɗibi yayin da za ka haɗa wani laƙani ko wani magani, za ka ga cewa suna zuwa za su yi kamar za su sake ka. Kamar misali shaho yana yin irin wannan, shirwa tana yin irin wannan, mikiya yana yin irin wannan, ungulu iya yin irin wannan, mujiya tana yin irin wannan, karan batta iya yin irin wannan, carkin giwa iya yin irin wannan, wannan makwakwafi iya yin irin wannan.
Tana irin wannan.
Duk irin wannan tsuntsayen suna irin wannan faɗan idan ka je gidansu. A samu naka.
Kaduna. Jihar Kaduna.
Jihar Kaduna. Na taɓa baka labarin wani gari da ake ce masa Muntsira. Akwai wani dutse idan ka shiga garin Muntsira ɗin, kana son wani gari da ake ce masa Kwabi. To hannun damanka akwai wani dutse ana kiransa Tudun Wada. Sunan dutsen Tudun Wada. Wato sai waɗansu dabbobi sai suka je suka yi rami, dabbobin da ake kiransu yanyawa. To ni da wani aboki na Alhaji Sunusi mai tifa nan muke zuwa muke yin fako. To wata ran da rana na tafi irin ran gadi haka, sai in je in tadda wata ungulu ta yi 'ya'ya, ta yi kwai akan wata cediya. Ta yi shirinya cediyar, sai na ga, ai wannan ungulu ce. Kuma gashi ina da alƙawarin zan yi amfani da ƙwaƙwayen ungulu. Da na hau sai na ga ƙwan ƙwaya ɗaya ta yi.
Kai kuma uku kake so.
Ni kuma ina so fiye da ɗaya ma zuwa biyu ko uku. Sai ce bari in bari tun da yanzu ta fara yin ƙwan. Ina so zan ɗan ɗebi shekar kuma zan ɗan ɗauki ƙwan. Ka samu da ɗebe ɗeben yayi inda ka san. To wannan lokacin bayan kwana 3 sai na koma. Wallahi da na koma tana kan ƙwan da ta ganni sai ta tashi ba ta bar kan bishiyar ba sai ta canja rishi. Ni kuma ina hawa ina hawa na je sai da in je inda shekar take da fa na ga ƙwan. Kawai sai in tadda maciji akan shekar a kwance.
Ƙwaiƙwayen ungulun gaba ɗaya sun zama maciji. Ita ungulu idan kana haɗa tasarrafi da ita da abubuwa, ko yanzu in ka ji gida sai ka samu kawukan ungulu, saboda kafin ka samu shaiɗanin tsuntsu Irin ungulu za ka daɗe.
irin ungulu.
Wallahi kwan da na ban ɗauki bai, kwan da bai ɗauku ba kenan na tadda sai macizai ne, ni kuma kwai na je nema.
Kuma kwai ya juya ya koma maciji.
Sai macizai, sai na ce to tunda a macizai suke, sai na haƙura, sai na zazzari shekar kawai. Suna kallo na, suna ta jujjuyawa a guri ɗaya, suna huci, ina zare shekar. Na ce dai sai na ɗiwa dai duk tsiyarki.
Su macizan.
Tana kallo na, kuma da na sauko sai ta dawo kan inda kwan yake ta kwanta. Na taho, to akwai wani mai gidanmu ana ce masa Shugaba Amadu Ciko. Sai ce shugaba, sai ya ce nan. Sai na ce ka san inda waccan shirinya nan take can wajen dutsen tudu? Wani ce na ce na je na tar da ungulu ta yi 'ya'ya, ta yi kwai a gurin ran nan. Yau kuma na koma zan ɗauko kwan, wallahi kawai sai in tada maciji akai. Sai ya dariya ya ce ka manta abin ne? Na ce abin mantawa shi umanci ko ta gwada mun. Yau kuma na haƙura, amma duk da haka na ɗebo gidanta.
To ina ganin yau ma za mu ba wa masu kallon mu tare da sauraron mu dama. Ana ta kiraye-kirayen waya, kasan suna jin daɗi musamman su kirawo daga wasu jihohin su ba da tasu gudunmuwar.
Gaskiya ne.
Abu ne mu kanmu mukan ji daɗi kasancewa wanda suke kallon mu tare da sauraron mu daga jihar Kano har ma raguwar jihohin duka, in sun kirawo sun yaba ko kuma sun yi tambaya, mu kanmu mukan ji daɗi.
Eh.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Rahama Radio ne?
Eh, kana tare da Rahama Radio da Rahama Television.
Rahama Talabijin ne?
Eh, da wa muke magana?
Kana magana da Naziru Bala Baban Abdulrahman.
To Malam Naziru Bala, da kaina kake kiran mu? Hello? To Malam Naziru Bala.
Ina kiran ka daga nan Rimin Auzuna.
Da kanan Rimin Auzuna, jihar Kano kenan.
Hello?
Muna jin ka, me tambayar ka? To Malam Naziru Bala baya jin mu sosai, ka ƙara bugowa.
Na'am.
Kada kuma ku manta muna tattauna ne tare da Garba Garuwa ga daji, inda mu taɓa ruwan, mu taɓa gefen ruwan, ko mu taɓa cikin dajin. Duka yau abubuwan da muka taɓa abubuwa uku: mun taɓa tsuntsaye, mun taɓa kuma halittun ruwan da su kansu.
Haka yi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Hello, da wa muke magana?
Rahama TV ne?
Eh, ita ce. Da wa muke magana? Da kaina?
Ke ji nake shirin da ake da kai tsaye.
Eh, shirin da ake kai tsaye ne na Maza Gumbar Dutse ka kira yanzu.
Ok.
Da wa muke magana?
Wato, to alhamdulillah, kana magana da Ismail Salisu ne daga Kaduna.
Malam Ismail Salisu daga Kaduna. To menene tambayar ka ga Garba Garuwa ga daji?
Daga Kaduna.
Eh, me tambayar ka?
Yawwa, eh. Ni tambaya ta da nake so na yi akan jemage ne.
Akan jemage.
Da ake cewa shi jemage ta baki ke kashi, shine nake so in tabbata da haka da Allah.
To malam gashi nan zai ba da amsa. To hakan ne?
Na gode. Gaskiya ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Ba ta baki ba ta baki yake ba.
Ba haka ba ne. Jemage iya da makasayarsa da mafitsararsa kamar yadda kowace dabba Allah ita. Ai shi halitta Ubangiji da ita, ai ba abin da ita wai. Kowanne Ubangiji subhanahu wataala ya yanta shi, ya tsarkake mafitsararsa da maciyarsa.
Don haka ba ta baki yake kashi ba.
Ba ta baki ci abin nan ba, yana haihuwa, yana
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
kashi, iya fitsari.
Rahama TV ne?
Eh, Rahama Talabishin ne, da wa muke magana?
Sunana Abubakar da Kaduna.
Malam Abubakar daga Kaduna, me tambayar ka?
Tambaya ta a nan ita ce. Kana ji na?
Muna tare da kai Malam Abubakar.
Eh, yawwa, eh, tambaya ta ina so ta bai Garba Garuwa ga daji.
To yana jin ka.
Cewa wai shi shin a gidansu farauta da su suke ko farauta ko tsalle ko ba farauta daga ruwa ko
Ina jin ka.
To ga
duka gidansu suna yi?
ga nan zai baka amsa.
Ka san alhamdulillah, na gode ƙwarai kuwa.
To Malam Abubakar daga Kaduna. Mm.
Ai tambayar da yi.
Mm.
Ai dama ita farauta da su ai sana'o'i ne guda bakwai daga cikin sana'o'i na duniya.
Farauta da su.
Eh, da su, da farauta, da kiwo, da ƙira, Da wanzanci da harbi da malinta su ne abubuwa guda bakwai na duniya, wanda har yanzu kambun duniya da take ci gaba a ƙarƙashin wannan mutum bakwan suke.
Mm. Mutum bakwai suke.
Shi sa duk duniya zaka ji aka zaka ji labarin an ci gaba a duniya, zaka ji an ce ai suna noma ne da kiwo da ƙere-ƙere da karatu.
Kuma kaga ita farauta daman tun asali ita ce asali ko?
So mu Eh, alhamdulillah, ni kakata wacce ta haifi ubana su ne musunta.
Mm. Mm.
Amma ubana Bafulatani, kakata wacce ta haifi ubana.
Kaka, kaka ta gurin uwa kenan.
Eh, wacce ta wajen uba.
Ta wajen uba.
Eh, amma shi kakana Jauro Ahmadu shi Bafulatani ne kuma maharbi ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka nake yin harbi
Mm. Da haka kai masunci ne, kai maharbi ne.
kuma ni maharbi ne. Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke magana daga ina?
Haka Rahama TV.
Rahama Talabishin ne.
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. To me tambayar ka? To wannan daga Maiduguri yake kiran mu, wannan zan ba tambaya. Za mu ƙara ɗaukan wasu layukan. Yau mutanen Kaduna
Yau sai
ba mu ji 'yan jihar Bauchi ba da 'yan Taraba.
eh, mm, mm.
Ka san wancan sati biyu da suka sati biyu, eh.
Sukan bugo waya su yi mun ƙorafi kuma network ɗinsu nan kusa kusan sun fi su ƙarfin network.
Sati biyu da suka shuɗe yawanci mutanen Bauchi ne suka bugo a jere a jere ma yawanci kuma duk mata.
Eh, Bauchi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Eh, yau kuma 'yan Kaduna eh
Yau kuma gashi duk 'yan Kaduna ne sai ɗan Maiduguri mutum ɗaya.
Maiduguri ba? Mm.
Bara mu ji shi kuma wannan ko ɗan Taraba ne ko ɗan Bauchin ne. Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ai, to ina neman wata nan.
To shirin dai Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshinku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina fatan ina magana da Rahama TV.
Da Rahama Talabishin kike magana. Suna da kaina?
To, suna na Fatima Muhammad Yamta daga Yobe Damaturu.
Fatima daga Yobe Damaturu. To menene tambayar ke ga Garba garuwa ga daji?
Eh, shi abin da ya sa ranar na in kama ku na gagara kawai dai idan na ga maharbi ina jin sa a cikin raina saboda iyayena ne.
Hmm.
To mun gode.
Kusuwa?
Mu ma yaran maharba ne, daga na ga maharbi sai in ji daɗi.
Allah sarki.
To mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka.
Masha Allah.
Eh, a gaishe shi ga ruwa ga daji ina mishi gaisuwa.
To za to to mun gode, Allah ya raya zuriya, Allah ya albarka, mun gode.
To muna godiya. Mm.
Amin ya rabbi.
Na gode, na gode sosai.
Da ta faɗa haka ai na ta za ta ce ku su waye abokanan wasan ku?
Mm. Mu abokan wasan mu malamai.
Eh, eh. Ke su ne abokanan wasan ku?
Ka san idan muka je akwai lokacin da wataran bana mantawa.
Eh.
Mun je harbi mun dawo.
Mm. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke magana?
Ina magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, daga Rahama TV ne?
Eh, Rahama Talabishin ne, da wa muke magana?
To, kana magana da Muhammad daga Maiduguri.
Malam Muhammad daga Maiduguri.
Daga Maiduguri ba?
To menene tambayar ka?
Tambaya ta wallahi Garba ga ruwa ga daji, tambaya ta shine
Mm.
Mhm.
wallahi ni Garba ina so wai ta ya ake kama zaki ne ko dan zaki?
Ta yadda ake kama zaki.
Ka shirya za ka kama kenan?
Na?
Ka shirya za ka kama kenan in an gaya ma, in aka gaya ma.
Eh wallahi ni ma da ina sha'awan wannan farauta, na shirya kuma zan kama zaki.
Kana da
Ta ya suke kama zaki maharba?
To bar to to bara za mu rufe da wannan tambaya taka na ga lokaci yayi.
wato na ji daɗi kana ji ko?
Mm.
Ah, da a wancan lokacin ne, lokacin da muke zuwa Maiduguri.
Mm.
Ai akwai abokina nan a kasuwar Dambuwa, shine shugaban harkan namun daji, ana ce masa Bolori.
Mm.
Da muka zauna a Dambuwa dukkanin nau'in namun dajin da ake fitowa da shi Maiduguri sai an kawo shi Dambuwa.
Mm. Mm. Mm.
To da shi zan haɗa shi tukunna sai an kai shi ma gidansa tukunna.
Mm.
Ya ga irin wanda yake so tukunna, in hoto za a haɗa su su yi to shikenan, in kuma tsai da shi za a iya taɓa shi.
Mm. Ya taɓa shi.
Eh, sai a tsai da shi ya taɓa shi.
Yanzu ta ya ake kama shi? Mu ƙarƙare da wannan.
Ai hanyoyin da ake kama zaki ai suna da yawa.
Mm.
Ana harbin zaki kuma ana yi masa dabara a shiga inuwa a ɗauke 'ya'yansa.
Mm. Mm. Kamar ya inuwa.
Ai saboda ku inuwar ku ba ita ce inuwar al'umma ba. Isa inuwar ku daban ce.
Wato eh, wannan gaskiya ne.
Isa a dinga yi ana fasara masu kallo tare da saurare.
Wato shi maharbi, ka san wato akwai ganyayyakin da mutum sai ya haɗa su ko itatuwa ko kuma waɗansu kaucika ko sauyoyi, sai ka zo ka kashe nama. Idan iya abin da za ka ɗiba ya maka yawa, kana tunanin kuma ko kura ko zaki ko kuma ɗan uwanka maharbi kai gani ya ɗauka, to akwai abin da za ka in ka ɗora ba wanda zai gan shi, sai Allah ya ɓoye maka shi. To kuma akwai irin addu'o'in da za ka yi wanda ko da irin abin da ya shafi irin wannan ne na tsoron, in Allah ya da ko ya zo gunka ba zai iya ma komai ba, in ma ya ganka kenan.
Shine inuwar taku.
Eh, shine inuwa. To akasari za ga cewar idan ana ɗiban 'ya'yan zaki ai inuwa ake shiga. Akwai yadda ake idan an shiga inuwa sai a ɗibi 'ya'yan, in kamar ƙwaya biyar ne ko shida sai a zaɓi kamar ƙwaya biyu ko uku.
Irin taku amma inuwar. Guda nawa ka taɓa ɗiba?
A to.
Ai ina son mu tashi ne sati mai zuwa sai mu ɗora akan wannan.
Eh.
Tunda yanzu to masha Allah.
Allah ya maimaita mana lokacin lafiya. Madalla.
To masha Allah da dukkanin wanda suka yi.
Ya salamu.